Tattaunawa daga zauren Nural Haq News. Yau mun zakulo muku tattaunawar da aka yi da ciyaman da kansa, wato Musa Muhammad Nura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga labari da ɗumi da na je da na yau. A jiya Trump ya ce ba zai a Amerika ba za ta ba su ba wa Saudi Arabia ikon mallakar makamin nukiliya ba har sai ta amince da Isra'ila a matsayin ƙasa, kamar yadda muka bayani dama ita Saudiya ba ta amince da Isra'ila a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ba. A yau kuma sai gashi Trump ya ce Amerika za ta amince ta ba wa Saudiya ikon mallakar makamin nukiliya ba tare da ta amince da Isra'ila a matsayin ƙasa ba. Kun ga aikin Trump ko yin bayanai da canjawa. Watan sun zo ya ji dalolin da zai karɓa, ya ji alat ɗinsa ya yi kauri, ya karɓi mai kauri, ya canja magana. Watan dai a maganganun da dakta kullum yake faɗa su ne suke ƙara tabbata na Trump a tattalin kadararsa yake haɗawa, kadarar Laraba yake haɗawa, ya kauce ba su guri gaba ɗaya. Watan ya zo ne tattare yanzu abin da ƙasashen Laraba suke da shi, in ya tattare ya gudu ya bar musu ƙasarsu, ya bar musu, ya fita ga lamarin su Isra'ila gaba ɗaya je kafa ƙasarsa. To wannan bayanai ne na hakan za ta tabbata, don ga bayani daga jiya zuwa yau ya canja magana guda biyu akan abu guda ɗaya. Jiya ya ce ba za a ba Isra'ila 'yancin kai ta ba, a Saudiya damar mallakan makaman nukiliya ba sai ta amince da Isra'ila. Yau kuma da suka je aka shiga ɗaki aka tattauna, ya ji abin da za a zuba mai a lalitarsa, sai ya ce a Amerika ta amince Saudiya ta mallaki makaman nukiliya ba tare da ta amince da Isra'ila ba. Watan ciniki ne kawai aka yi, aka zuba mai kuɗi a lalitarsa, shikenan hankalinsa ya kwanta. Nan gaba zai tattara kayansa ya bar Gabar ta Tsakiya, in so ya bar Isra'ila da ƙasashen masu goya mata baya, wannan aminan nata na Larabawa su kare kansu. Shi kam ya fita da fitarsa. Ya ce Allah ya ƙara karya su, ya ba musulmi masu rauni sa'a, ya karya masu zalunci a duk inda suke, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.